Wato da saboda arziki a musulunci, kawai sai a kalli mutanen unguwa na ce gida nawa ne a Ƙofar Wambai? Sai a ce ana da gida 200. Sai a ce to kowane gida a kawo list ɗin mutanen gidan, a kai wa gwamnati list ɗin mutanen gidan. Sai a kai list, sannan a faɗa waye ɗalibi a gidan, kowa shekarunsa nawa, mata nawa ne, maza nawa ne, kowa wace sana'a yake yi. To gwamnati duk ta gama wannan lissafin. Shikenan kawai sai a turo mai unguwa, sai a ce shikenan an raba ganima ko an raba baitulmali na wannan shekarar, gida kaza sun samu kaza, gida kaza sun samu kaza, sai ku zo ku karɓi kuɗinku. To idan aka ga ba bawa mutane kuma ga baitulmali nan mai ya cika a baitulmali har yana ɗiga, sai a sa mai shele tafin gwana, ya jama'a, wanda bai karɓi mansa ba, bai karɓi shinkafarsa ba, dan Allah ya zo ya karɓi shinkafarsa. Dan Allah zo ya karɓi man shanunsa, ya karɓi shinkafarsa, saboda baitulmali ya cika mai yana zuba, an rasa wanda za a ba. Don Allah idan akwai wanda ya san ba a kai masa nasa ba, ya zo ya karɓa. Jama'a suna wallahi an bamu, saboda gaskiya ba wanda zai zo ya sai a ƙara bashi tunda an bashi a rubuce ya karɓa. An fayi wannan zamanin karɓa. Mu dama annabi sai ya ce wasu habbai lokacin da ake farko farkon musulunci ana shan wahala, yace kwantar da hankalinku, musulunci zai kafu, za a wadata, za a yi arziki, za a samu kwanciyar hankali, zaman lafiya. Mace za ta tafiya daga nan zuwa can ba ta tsoron kowa a hanya, ba ɗan fashi, ba ɓarawo, ba mai sata, ba mai kidnapping. Sai dai ko ta ji tsoron kura za ta keto daga daji, sai ka ɗan riƙe sanda saboda kura, amma ba dai mutum ba. Adalci ya kafu. To su kansu dabbobin suna samun abin da za su ci a dawa, me zai kawo su gari?